Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wata mummunar gobara ta laƙume shaguna da rumfuna da kuma rumbunan killace kayayyakin 'yan kasuwa sama da 400 a babbar kasuwar jihar Maradi, inda 'yan kasuwa da dama suka tafka asara a daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar ke fuskantar tarin ƙalubale. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoton.
Da misalin ƙarfe 11 na dare ne gobara ta tashi, wacce 'yan kwana-kwana suka share kusan sa'o'i 12 suna ƙoƙarin kashewa. Laminu Tasi'u shine darakta janar na babbar kasuwar, ga abin da ya shaida mana.
An ce kayan mutane suke tahiya su bar kasuwa, an ɗauke wuta. Kenan tunanin da muka yi mu duka kenan, lokacin da aka maido wuta cikin dare ne, mutane ba su nan, kenan aka samu kursuki wanda zai da tada wuta kaɗan. Don kuma na zowa muka kira sapeur pompier da renfort ɗinsu na Asakna, don kuma mota je ta huɗu wadda ta zo. To a misali in za a kistawa, za a ce ta kai miliyan 500.
An dai tafka babbar asara a sanadiyar gobarar, kamar yadda Alhaji Saminu Abdu, wakilin 'yan kasuwar, ke cewa.
Rumfa 320, kes 80, shago 12, filas 11, magazan bese guda 14. Dukkaninsu babu wanda aka hidda abin jakka sama da wuri 400.
Wannan gobara dai na zuwa ne bayan da 'yan kasuwar suka makare shagunansu da kaya don tunkarar watan azumin Ramadana, kamar yadda Hajiya Sadiya, wata 'yar kasuwa, ke cewa.
Saboda Allah kayan kowa sun toye, sun ci wuta. Kowa sun cuta kenan, kaga ba iya cewa kuma kana ganin wuta har yanzu ce ta an yi asara sosai. Kayan azumi ya kama, ko wani abu gare ka kana iya kama ka saida dan ka zo ka zuba saboda cawane azumi.
Sannan ministan harkokin kasuwanci Abdullahi Sa'idu ya kai ziyara kasuwar, inda ya bada umarnin soke duk wani shago da ke kasuwar ba bisa ƙa'ida ba. Nasiru Sani, RFI Hausa.
To ana ci gaba da makokin mutane akalla 30 da suka rasa rayukansu a wani mummunan haɗarin mota da ya faru a jihar Kano ta arewacin Najeriya, bayan da wata babbar motar dakon kaya ta kubce tare da bi ta kan motocin safa. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne akan babbar hanyar Kwanar Bardi da ke ƙaramar hukumar Gezawa, mai gajeruwar tazara da tsakar birnin Kano. Ƙungiyar IPOB da ke fafutukar neman ɓallewar yankin kudu maso gabashin ƙasar daga Najeriya ta sanar da kawo ƙarshen tilastawa jama'a zaman gida a kowace ranar Litinin yau kusan shekaru 5 kenan. Alhaji Ibrahim Abdulkadir Dangali shine jagoran kawancin ƙungiyoyin 'yan kasuwa 'yan asalin arewacin Najeriya mazauna jihar Imo. Ya bayyana wa Abdulkarim Ibrahim Shikal matsayin su game da sanarwar ta IPOB.
Gaskiya alhamdulillah, mu a matsayinmu na 'yan kasuwa kusan mun fi kowa jin daɗin wannan sanarwa da suka fito suka yi, saboda an karyar da tattalin arziki, musamman 'yan kasuwa da suke shiga da fice, musamman mu 'yan arewa. A matsayinmu na shugabanni da mun tsaya mun ba ma 'yan uwanmu, musamman mambobinmu na kasuwanci, cewa su bi doka da oda, saboda gurare da dama, saboda mun sha matsaloli da yawa abin da shafi ɓangaren tsaro, musamman a nan jihar Imo. Ka san lokacin gwamna Anambra ya fito, musamman babbar kasuwa da take a cikin jihar Anambra, musamman Onitsha Main Market. So ya fito ya yi magana cewar shi a matsayinsa na gwamna bai yarda da wannan, har ma ya dan kawo hatsaniya, sun yi zanga-zanga da sauransu. To yanzu kuma daga baya dama ko kuma lokaci ya yi, daga baya da kansu yanzu dai suka ga cewa dai sun bari, sun daina, kowa ya fito ya ci gaba da kasuwancinsa.
Kalama Alhaji Ibrahim Abdulkadir Dangali. Gwamnatin jihar Kogi ta tsakiyar Najeriya ta bar da umarnin kulle wasu kasuwanni da tashoshin mota na wucin gadi, galibinsa a yankin yammacin jihar, a wani yankuri na katange matsalar tsaron da jihar ke gani daga mabambantan kungiyoyi, kama daga 'yan bindiga da 'yan ta'adda da masauran tsigirin da ke kai hare-hare kan jama'a. Cikin sanarwar gwamnatin jihar ta fitar a jiya Lahadi ne ta yi wannan umarni, bisa cewa an ɗauki matakin ne don kakkaɓe barazanar tsaro tare da baiwa jami'ai damar aiwatar da ayyukansu, wanda na haɗin gwiwa ne tsakanin jihar da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Ofishin kula da albarkatun ruwa na Burkina Faso da ake kira ONEA ya bijiro da wani tsari da zai riƙa tilastawa waɗanda suka kasa biyan kuɗin ruwa yin aikin bauta wa ƙasa a matsayin hukunci. Gwamnati ta ce an ɗauki matakin ne da nufin dawo da doka da oda da kuma sanya wa jama'a kishin ƙasa. Abdulnasir Sa'idu, ɗan gwagwarmayar farar hula a jamhuriyar Nijar, ya mana tsokaci.
Abu ne wanda yana da ɗarmin kai, kamar in ka ɗauka nan namu, lalle za ka iya ka sha. In lokacin biya ya kai baka biya ba, ɗaya biyu za a zakkuwa a kace maka ruwa.
Ko shekara za ka yi za ka zama babu ruwa har ranar da ka je ka biya kuɗi a zo a maida maka ciwo. Su sun ɗauki mataki cewa daga yanzu duk wanda ya sha ruwa wanda bai biya ba za a amfani da shi don saboda ayyuka na ƙasa, kamar abin da bature ke ce ma travaux d'intérêt général. To su suka san hujjojin da yasa suka ɗauki wannan mataki, wanda ga yanzu da kai tsaye bamu da cikakken sani bisa hujjojin da suka sa gaba wanda yasa suka ɗauki wannan mataki. Wace ƙasa da nata tsari da nata hange da nata fahimta da nata guri da ke so ta cimma, amma nake zaton bisa harkar kasuwanci cikin biyu guda ka saye in saida maka, in ba ka saye in riƙe kayana.
To kalama Abdulnasir Sa'idu. Mahukuntan Ghana sun sanar kafa wata kotu ta musamman da za ta riƙa sauraron shari'u masu alaƙa da harƙallar zinare da keta tsaron yanar gizo baya ga kutse da ma sauran laifuka masu alaƙa da intanet, matakin da ke zuwa sakamakon ta'azzarar makamantan laifukan kuma yunkurin gwamnati na bayar da tsaro ga ɓangaren. Alkalin alkalan Ghana mai shari'a Paul Baffoe-Bonnie shine ya sanar da shirin ta hanyar kafa hujja da sashe na 12(3) cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasar da ya sahale samar da irin kotunan idan buƙata ta taso. An yi wata ganawa tsakanin wakilcin ƙasashen Morocco da Algeria da kuma ɓangaren Polisario a birnin Madrid na Spain jiya Lahadi, wanda bayanai ke cewa an yi wannan ganawa ce a ofishin jakadancin Amurka da ke birnin, kuma an ga wakilcin ƙasashe ciki har da Mauritania da kuma jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a yammacin Sahara. Tsawon shekaru aka ɗauka ana takun saƙa tsakanin Algeria da Morocco game da yankin na yammacin Sahara, wanda Algiers ke marawa baya ƙarƙashin jagorancin 'yan Polisario, yayin da a ɓangare guda Rabat ke yaƙi da su. Sai dai baya da Donald Trump ya mallaka wa Morocco yankin kai tsaye, ƙasar ta samu ƙwarin gwiwar mayar da shi ƙarƙashin ikonta. Kuma bayanai sun ce hatta yayin wannan taro Rabat ta gabatar da sabon daftarin kwarekwaryar 'yancin yankin mai shafuka 40. Afirka ta Kudu za ta janye dakarunta daga Congo waɗanda ke cikin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimakawa wajen yaƙi da matsalolin da suka dabaibaye ƙasar. Wata sanarwa da ofishin shugaba Cyril Ramaphosa ta fitar a ƙarshen mako ce ta bayyana wannan aniya da ke nuna cewa tuni shugaban ya tattauna hakan da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Cikin shekaru 27 da suka gabata, Afirka ta Kudu ta girke dakarun da yawansu ya haura 700,000 a Congo waɗanda ke taimakawa wajen wanzar da zaman lafiya. Guguwar Epstein, attajirin Amurka da ya shahara wajen safarar 'yan mata da cin zarafinsu, na ci gaba da awon gaba da kujerun jami'an gwamnati. Na baya-bayan nan su ne tsohon ministan Faransa Jack Lang da ya yi murabus daga shugabancin cibiyar ƙasashen Larabawa ta ƙasa da ƙasa da kuma wani babban jami'i a ofishin Firaministan Birtaniya. A Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
A ranar 30 ga watan Janairu ne bayanai da suka shafi shugabannin ƙasashe tsafi da waɗanda ke mulki da manyan 'yan kasuwa da kuma 'yan siyasa suka fara fitowa bayan fitar da bayanan sirri da aka gano cewa sun yi alaƙa da attajirin Amurka Jeffrey Epstein, wanda ya ƙaurin suna a lalata ƙananan yara ko shigar da su harkar karuwanci. An fitar da kundaye sama da miliyan 3 da aka danganta da Epstein a ranar Juma'ar ta gabata, ciki har da sakonnin imel da hotuna da kuma bidiyo. Cikin mutanen da sunayensu ya bayyana alaƙa da Jeffrey har da tsohon shugaban ƙasar Amurka Bill Clinton da matarsa Hillary Clinton, waɗanda suka amince za su bayyana a gaban majalisar Amurka domin bayar da bayani kan bincike da ake ci gaba da yi kan kundin na Epstein. Shi ma fitaccen ɗan siyasar Birtaniya Peter Mandelson an cire shi a matsayin jakadan ƙasar a Amurka saboda abokantaka da Epstein. Shugaban Amurka Donald Trump da hamshakin attajirin duniya Elon Musk da kuma Bill Gates duk sunayensu ya bayyana cikin kundin Epstein. Epstein ya rasu ne a gidan yarin New York a ranar 10 ga watan Agustan shekarar 2019, a daidai lokacin da yake zaman dakon shari'a kan zarginsa da safarar 'yan mata da cin zarafinsu, zargin da ya sha musantawa.
Taken labarin wasanni ga kuma Nasiru Sani ya sake dawowa.
Tausan da aiki.
An gaishe ka.
To zan fara ne da wannan labarin da kocin Arsenal Mikel Arteta ya ce dawowar Bukayo Saka da Kai Havertz da suka yi fama da jinya za ta ƙara wa ƙungiyar tasa karsashi. Sai dai a wani ɓangare kuma Arteta ya ce club din na neman sabon dan wasan da zai maye gurbin Mikel Merino, wanda raunin da ya samu a kafarsa ta zama zai hana shi buga ragowar wasanni a wannan kakar. Kocin ya ci gaba da cewa rashin dan wasan tsakiyar a daidai wannan lokaci.
Babban gibi ne da Arsenal ke hankoran lashe kofuna huɗu a wannan kakar. To idan muka koma a gasannin League League kuma da aka kara a daren jiya, ƙungiyar ƙwallon kafa, wato za mu fara ne da wato Premier League ta Ingila, wanda Manchester United ke ci gaba da jan zaranta a gasar, inda ta buga wasa na huɗu a jere ba tare da an samu nasara a kanta ba. A wasan da ta buga da Tottenham Hotspur United, ta samu nasarar wato ci 2-0 a ragar Tottenham Hotspur kenan. Chelsea kuwa ta doke Wolverhampton Wanderers da ci 3-1, sannan Arsenal ta doke Sunderland da ci 3 ita kuma da nema. Su kuwa Bournemouth da Aston Villa sun raba maki ɗaya inda suka tashi can jaras, wato ci ɗaya a ragar kowannensu a gasar da suka kara. Sannan Everton ta doke Fulham da ci 3-1. Kana bayan an shafe tsawon mintuna sama da 90 a filin wasa na Anfield na Liverpool, Manchester City ta jijjiga Liverpool ɗin da ci 2-1. Idan muka leƙa gasar Bundesliga ta Jamus kuwa, Bayern Munich ta lallasa Hoffenheim da ci 5-1. Sai kuma Wolfsburg da ta rasa maki 3 a hannun Borussia Dortmund, inda wasan ya tashi da ci 2-1. Sai FC Cologne ta sha kashi a hannun RB Leipzig da ci 2-1. A gasar Serie A kuwa, Inter Milan ta doke Sassuolo da ci 5-0. Napoli ta doke Genoa da ci 3-2. Sai Fiorentina da Torino da suka yi can jaras, inda suka tashi babu ci ko ɗaya a ragar kowannensu. AC Milan ta doke Bologna da ci 3 ita kuma da nema. Sannan idan muka leƙa gasar La Liga ta Sifaniya, Barcelona ta lallasa wato RC Mallorca kenan ta ci 3-0 ita ma. Sai Atletico Madrid da ta sha duka har gida a hannun Real Betis da ci 1-0 a ragarta. Sannan Real Madrid ta lallasa Valencia da ci 2-0. A gasar Ligue 1 na Faransa kuwa, Olympique Lyon ta sha da kyar a hannun Nantes da ci 1 ita ma da nema. Sai Monaco sun buga kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens, inda su ma suka tashi sai dai wahalar buga wasan, amma ba tare da zira ƙwallo a ragar kowannensu ba. To sannan kuma PSG ta yi ragarga da Marseille da ci 5-0 ita ma. Sai Le Havre da ta samu nasara kan Strasbourg da ci 2-1 ita ma.
Haka, to an gaishe da Nasiru Sani.